Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna buruji na gidan huɗu Sultanu dangane da hasashen watan uku, watan Maris. Cikin ikon Allah, a burjin Sultanu, duk da dama ana ɗan fama da matsaltsalu diba da tafiyar kawakibai, a goma farko kanta za ta kasance tana da ɗan wahalhalu da matsaltsalu da kai kawo al'ijra'atul hukumiyya awil warqiyya, kai kawo na fannin abin da ya shafi harkar hukuma ko ma dai wanne nau'i ne, da kuma abin da ya shafi harkar takarda, da kuma abin da ya shafi balaguro, da kuma wataƙila karatu na wani nau'i daban. Ya danganta sawa'un a inda kake ko kuma tahiya ta kai ka wani yanayi na wani karatu na daban. Sannan kuma da'am muhim, za ka samu wani tallafi mai muhimmanci, da kuma musa'adatul akharin, samun taimako daga wasu na daban su tallafa maka kenan. Sannan wa ma'arifa jadida, da kuma sanin ko kuma sani dai na sabbin fuskoki fi amalil mushtarak, a cikin wani aiki wanda za ku haɗu da kai da wasu ku yi, da kuma ibtiad, nisantar mutane wanda suke salbiyin, kamar za ka yi nesa da wasu wanda kasantuwarka da su dama ba alkhairi ba ne. Sannan diba da waɗannan abubuwa da za su kasance da kai a wannan wata, za ka bar wasu cikin mamakin ya aka yi kaza da kaza suka kasance wa wani a cikin wannan ɗan lokacin, kamar za ka samu ɗan canji dai a diba da hasashen da ya tabbata a watan Maris kenan, watan uku insha Allah. Nan ma zai kasance takaitaccen wannan bayani dangane da burujin Sultan. Sai mu je buruji na gidan biyar, Usud Nari, insha Allah.